الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na Alƙur'ani, wata Ramadan shekara 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2023 miladiya. A yau insha Allahu za mu yi majalasi na huɗu, ko muna ƙarshen suratul Zumar. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 70, yau kuma insha Allahu za mu tashi a farkon aya ta 71, inda Ubangiji ta yake cewa wasiqal ladina kafaru ila jahannam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Ubangiji ta ya ce wasiqal ladina taqaw wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara. Za a kora waɗanda suka kafurcewa Allah ta'ala ranar alkiyama ila jahannama, izuwa ga wutar jahannama, zumaran, jama'a jama'a, hatta iza ja'uha, har idan suka zo wutar jahannaman, futihat abwabuha, sannan sai a buɗe ƙofofinta. Wa qala lahum khazanatuha, masu gadin wutan sai su ce musu alam ya'tikum rusulun minkum, manzanni ba su zo muku ba ne, yatluna alaikum ayati rabbikum, da suke karanta muku ayoyin Ubangijinku, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, suna yi muku gargaɗin haɗuwarku da wannan rana ta ranar alkiyama. Ba aiko muku da manzanni ba ne suka muku gargaɗi dangane da tashin alkiyama ku yi imani? Qalu bala, sai su ce an aiko mana, walakin haqqat kalmatul azabi alal kafirin, sai dai kalmar azaba ta tabbata akan kafirai ne, wato ba su yi imani ba kenan. Ubangiji ta ce za a kora kafirai zuwa ga wutar jahannama jama'a jama'a, za a kora su da ƙarfi, za a kora su da wato tsanani ba tare da sassauci ba, wato za a dinga tura su ana angiza su a cikin wutar jahannama tare da tsawa da tsoritarwa da narko, ma'ana za ku shiga halaka, kun halaka kukan kun gama yawon, za ku shiga azabar Allah wanda ba ta ƙarewa. Ana gaya musu wannan, ana tura su wato wutar jahannama. Wannan kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul Tur, ya ce yawma yud'una ila nari jahannama da'a, ranan da za a angiza su zuwa ga wutar jahannama angizawa, wato za a tunkuɗa su da ƙarfi zuwa ga wutar jahannama. Saboda haka ba wai a hankali ne ya ce ku zo ku shiga, ku zo ku shiga ba, da ƙarfi za a dinga wato ainihin tura su. Tare da hakan kuma suna masu jin tsananin ƙishirwa, suna masu jin tsananin ƙishirwa, ƙishirwa kamar da su mutu, kuma ana tura su cikin wuta. In zafi yawa me kake nema? Ruwa, ruwa. To su maimakon a ba su ruwa, to za a tura su zuwa ga wutar jahannama ne. A cikin suratu Maryam Ubangiji ta ce yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Ranar alkiyama za mu tara masu tsoron Allah zuwa ga ubangijinsu jama'a jama'a, sannan mu kora mujurmai kuma masu saɓawa Allah ta'ala zuwa ga wutar jahannama, suna masu kishirwa, suna neman wato ainihin ruwan sha. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala A cikin hali na tsanani kuma zai angiza su cikin wutar jahannama. Sannan duk da wannan halin kuma za a tura su a wutar jahannama suna kurame, suna makafi, suna bebaye, ba sa iya magana, ba sa iya gani, ba sa iya ji. Wannan kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Isra, ya ce wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umman umyan wa bukman wa summa mawahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Allah ta'ala ya ce za mu tashe su, mu tattara su ranar alkiyama akan fiskokinsu, wato mu tsayi da su akan fiskokinsu su kafurai yan wuta kenan, suna makafi, suna kurame, suna bebaye, ba sa gani, ba sa iya magana, kuma ba sa ji. Makomarsu wutar jahannama ne. Duk lokacin da ta ɗallafa, Allah ta'ala ce sai mu ƙara burata. To kenan za a za su wutar jahannama akan ana jan su akan fiskokinsu, sannan ba sa ji, ba sa gani, ba sa magana, kuma wutar jahannama duk lokacin da ta lafa za a ƙara burata. Wato Ubangiji subhanahu wataala zai musu azaba ta walakanci kenan, a cikin walakanci za su tafi wutar jahannama. To sai Allah ta'ala ya ce hatta iza ja'uha, har sai sun zo wutar jahannaman, futihat abwabuha, sannan a buɗe kofofinta. Me wannan yake nufi? Ba za a buɗe wutar jahannama ba sai sun zo, ana buɗe ta sai a tura su. Inda za a buɗe ta kafin su zo, ai za ta ɗan sha iska. Kamar gidan biredi ne, an gama girka shi da wuta kuma sai a rufe shi, ana buɗewa sai a tura mutum. Kaga zafin bai fito ba, ko numfashi wutar jahannama ba ta yi ba, sannan haka nan za a tura su a cikin wutan jahannama ɗin, saboda kasancewansu ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da manzonin Allah ba, don a gaggauta yi musu wato ainihin uquba. To a lokacin ne zabaniyawa masu gadin wutan jahannama sai su tambaye su, shine ma'anan wa qala lahum khazanatuha, masu gadin wutan jahannama su ne zabaniyawa, ba mala'ikun da suka fi su ƙarfi. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'iku masu tsananin ƙarfi, masu kauri, ba sa saba Allah abin da Allah ya ce su yi, duk abin da Allah ya ce su yi suna yi. To wayannan mala'iku masu ƙarfi abun tsoro da suke ƙofofin wutan jahannama su ne za su tambaye su ce alam ya'tikum rusulun minkum, wai manzanni ba su zo muku ba ne daga jinsin ku? Ku kan ba aiko muku annabawa ba ne wanda suke karanta muku ayoyin Ubangiji suna muku gargaɗin wannan rana, ranan alkiyama? Ba a turo muku da masu wa'azi ba ne? Qalu bala, su ce an turo, sai dai sun ƙi su yi imani ne. Walakin haqqal kalmatul azabi alal kafirin, sai su ce sun ƙi su yi imani ne, azaba ta tabbata a kansu. Saboda haka da sun yi imani da ba su samu wannan matsalan ba. Wannan kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin Suratul Mulk, ya ce kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nazir. Duk lokacin da aka jefa wasu jama'a a cikin wutar jahannama, to sai mala'iku zabaniya masu gadin wutan jahannama sai su tambaye su su ce ni kam masu gargaɗi ba su zo muku ba ne? Alam ya'tikum nazir, mai gargaɗi bai zo muku, mai wa'azi cewa ku yi imani, in kun ki akwai azaba ranar alkiyama, akwai wutar jahannama, ba muku wa'azi ba ne? Qalu bala qad ja'ana nazirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir. So da aka sai su ce ai mu abin nan ƙarya suke, sun zo mana sun mana gargaɗin, amma sai muka ce ƙarya suke, muka ƙaryata su, muka ce Allah bai saukar da komai ba, kai muka ce masu a cikin ɓata ma suke. To da sun yi imani da manzanni duk da ba su shiga wannan wahalar ma. To nan shine bambancin kafurai da mumini. Musulmi ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzannin Allah, ya karɓi gargaɗin da manzanni suka zo da shi, ya yi aiki da shi, shi yasa shi in an tashi sai a tura shi, a tura shi aljanna. Aljanna zai tafi kamar yadda za mu karanta a gaba. Amma dukkan wanda ya ƙi imani da Allah ta'ala, ya ƙi ya bi manzannin Allah, to shi kan wutar jahannama ita ce makomarsa. To saboda haka za su ce ai su kan lalle mai gargaɗi ya zo musu, amma kuma ba su bi ba ne. Sai Allah ta'ala ya ce wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Su din dai sai su ce da mun kasance muna ji, ji na fahimta, ko muna da hankali, Da ba mu kasance daga cikin 'yan wuta ba. Saboda haka su kansu sun tabbatar wa kansu a lahira ba su da hankali, kuma jinsu bai musu amfani ba, ganinsu bai musu amfani ba, hankalinsu bai musu amfani ba. Sai da muna da hankali da ba za mu shiga wuta ba, da mun yi imani. To duk da haka dai ba tausaya musu za a yi ba. Allah ta'ala ya ce fa'tarafu bi dhanbihim fasuqan li ashabi sayr. Sai su yi itirafi, su yarda da laifinsu, lalle su suka kai kansu wutar jahannama. Allah ta'ala ya ce nisanta ga waɗanda suke yan wuta, ma'ana su je can su yi ta fama, Allah ta'ala bai zai fidda su daga wutar jahannama ba. Saboda dukkan wanda bai yi imani ba to har abadan abada yana zaune a cikin wutar jahannama, babu ran da zai fita. Amma mai imani ko ya shiga wuta wata ran za a fidda shi, amma wanda bai yi imani ba to shi kan babu fita daga wutar jahannama. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara musu dawwama a ciki, saboda haka sai a ce su nisanta, su nisanta, ma'ana kar ma su zo kusa ballantana a musu rahama, su nisanta a cikin wutar jahannama din. Sai Allah ta'ala ya ce qila dakhulu abwaaba jahannam.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Ubangiji ta'ala ya ce qila, sai a ce musu udkhulu abwaaba jahannama, ku shiga ƙofofin wutar jahannama, khalidina fiha, kuna masu dawwama a ciki. Fa bi'sa masawal mutakabbirin, tirda wurin zaman masu girman kai ita ce wutar jahannama. Anan malamai suka ce sai aka ce ƙila, sai a ce musu ku shiga, wato kaman dukkan halittun Allah ne suke cewa su shiga wutar jahannama, ba a faɗi ga wanda ya faɗan ma, ma'ana kowa ya san cewa sun cancanci shiga wutar jahannama. So da haka sai a ce musu ku shiga wutar jahannama, kowa yana mai shaida cewa sun cancanta da hakan ne. To sai aka ce abwaba jahannam, kofofin wutan jahannama, saboda wutan jahannama laha sab'atu abwabin, tana da kofofi guda bakwai ne, kowa gwargwadon azabarsa, gwargwadon ta inda ƙofar da zai shiga. So da haka dai za a ce su ɗuru su ta shiga wato ainihin waɗannan ƙofofi ɗin. Saboda haka su shiga ƙofar wutar jahannama, su je wutar jahannaman kuma ta wato ainihin dinga gasa su, sannan kuma suna masu dawwama a ciki, shine ma'anan khalidina fiha. Wato aka ce da za a ce dan wuta mai dawwama a wutar jahannama, da kullum idan garin Allah ya waye za a ɗauki ƙasa ƙwaya ɗaya in gari ya waye a jefa, a ɗauki ƙasa ƙwaya ɗaya a jefa, a ce idan adadin ƙasan duniya ta ƙare zai fita daga wutar jahannama, da murna zai yi. To an ce khalidina fiha, har abadan abada ba ran da azaban za ta tsaya. Sai aka ce kullum a jefa ƙasa ɗaya, kullum gari yawa, in ƙasar duniyan nan ta ƙare za su fita, da murna za su yi, akwai ran da za su fita kenan. Amma wannan abadal abadi ne, babu ran da za su fita. Su kuma yan aljanna da za a ce kullum gari ya waye za a ɗauki ƙasan duniyan nan ƙwaya ɗaya a jefa a wani wuri, idan ƙasan duniya ta ƙare za su fita daga aljanna, da baƙin ciki za su yi. Saboda ai su ma har abadan abada suna ciki, saboda haka jin daɗi ne wanda baya gushewa. Saboda haka idan kana cikin ni'ima ko a nan duniya, in akwai fargaban ni'iman nan za ta gushe, to wannan fargaban kawai sai ya dame ka. Kaman ka yi arziki amma ka hango cewa arzikinka zai ƙare, to sai aga kana ƙarewa tun arzikin bai ƙare ba, kana ta ramewa, kana ta shiga wani hali, kana cikin damuwa ƙwarai da gaske. To haka nan shi ma mulki, idan yana da iyaka aka ce mulkin ka zai ƙare, ya kusa sauraka, sai kaga mutum ya kiɗime, sai kaga ya fita hayyacinsa in ya ga mulkinsa zai kubuce masa. To wannan shine jin daɗin duniya kenan, shi yana da ƙarshe. Amma na jin daɗin lahira bai da ƙarshe. Ma lahu min nafat, hadha rizquna ma lahu min nafat. Wannan arzikin mu ne, jin daɗin mu baya ƙarewa, saboda haka ba zai taɓa ƙarewa ba. To saboda haka Ubangiji ta'ala a nan ya ce za su dawwama har abadan abada, ba ran da za su fita. To wannan shine babba abin tsoron. Akwai a Hausance da wato ilimi yana ɗan ƙaruwa, ana karantar da jama'a. Da mutum sai ya saba wa Allah ta'ala, idan ka ce me yasa kake haka, sai ya ce inda muka daddara dai dan musulmi ba zai shiga wuta ba. Ta inda muka daddara dan musulmi ba zai, ai ba zai dawwama a wuta ba, sorry. Ta inda muka daddara dan musulmi ba zai dawwama a wuta ba. To wannan kuskure ne, dan musulmi zai dawwama a wuta idan ba musulmi ba ne. Musulmi ne bai zai dawwama a wuta ba. Sannan kafa dalili da wannan alaman taɓewa ne.
Alaman taɓewa ne. So da haka in kana da imani ba za ka dawwama a wuta ba, amma in baka da imani kuma tabbas za ka dawwama a wuta ko da iyayenka annabawa ne. Eh, ai akwai wa'inda akwai annabawan da ƴaƴansu za su shiga wuta, irin Annabi Nuhu ɗansa Kan'ana zai shiga wuta. Saboda haka kai ɗin dai ka zama mumini bawan Allah shine ake buƙata, kar kai alfahari da iyayenka kawai. So da haka za su zauna a ciki, azaba ba za ta yanke ba har abadan abada. Kullama aradu an yakhruju minha min gammin u'idu fiha wa zuqu azabal harik. Duk lokacin da suka yi nemi su fita daga wutar jahannama saboda bakin ciki, sai a sake mai da su. Wato wutar ne take turo su sama, sai mala'iku kuma sai su mai da su. Babu ran da za su fita har abadan abada. Ka mutu ya ji tsoron Allah. Sai ce fa bi'sa masawal mutakabbirin, tir da girman kan, tir da makomar masu girman kai, ita ce wutar jahannama. Duk wanda kaga ya shiga wutar jahannama to girman kai ne ya kai shi. Ko dai ya girman kai bai yi imani ba ma kwata kwata, bai yi imani ba. Su ne kafurai, munafukai, mushurkai. To wayannan dama makomansu wutar jahannama ne. Alaysa fi jahannama mathwa lil mutakabbirin. Wutar jahannama ita ce makomar masu girman kai. Saboda haka girman kai ne ya sa su ba su ainihin yi imani ba. Akwai kuma wanda sun yi imani amma girman kai ya hana su su yi wa Allah ta'ala da'a. Za a faɗa musu gaskiyan amma ba za su yadda ba saboda girman kai, to su ma za su shiga wuta. Za su shiga wuta don makomar masu girman kai shine wuta. Manzala sa sun ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbi mithqalu dharratin min kibri. Duk wanda a zuciyarsa akwai ƙwayan zarra na girman kai ba zai shiga aljanna ba. Allah ta'ala ce tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Gidan lahira ita ce aljanna, gida mai kyau na lahira aljanna. Mun sanya gidan ne don waɗanda ba sa girman kai, amma mai girman kai ba zai shiga aljanna ba. Saboda haka kyakkyawan ƙarshe na masu tsoron Allah ne waɗanda ba su da girman kai. To saboda haka duk mai girman kai ya sani cewa ya kama hanyar wutan jahannama ne, saboda bai zai yadda ya karɓi gaskiya ba, ko ka gaya mara gaskiya baya yadda. To sai Ubangiji ta lace wasiqal ladzina taqaw.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Ubangiji ta ce wasiqal ladzina taqaw rabbahum, an kora waɗanda suka ji tsoron Ubangijinsu ila jannati zuwa ga aljanna zumaran, jama'a jama'a, amma su kuma cikin sauƙi, ba wai korawa irin yadda ake kora shanu ba. Ma'ana kamar a ce ku zo ku shiga, bismillah bismillah bismillah, tare da darajawa da karramawa, tare da daraja da karama. An faɗi kalman korawa saboda a can an yi amfani da irinta. Wannan kawai kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin suratu Maryam ne, yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda, za a tara su ne zuwa ga Ubangiji ta'ala jama'a jama'a. Saboda haka haka za a shigar da su aljanna. Bismillah, a zo a shiga, a zo a shiga, hatta iza ja'uha, har sai idan sun zo wato ƙofofin aljanna ɗin, wa futihat abwabuha, sai su samu an buɗe ƙofofin. Shi yasa a nan aka sa wawun, can kuma ba a sa ba, wannan wawul hal ne. Wa futihat abwabuha, ai wa qad futihat abwabuha, alhalin an buɗe ƙofofin aljanna ɗin. Saboda shi kuma ɗan aljanna za a buɗe ƙofan ne saboda kafin ya shigo aljanna ya fara jin ƙanshinta. Wancan an rufe ƙofan ba a buɗe ba, ɗan wuta sai da ya zo dab sai aka buɗe, sai aka tura shi, saboda kawai azabar a haɗa ta a wuri ɗaya kawai, ko numfashi ba za ta yi ba, azaba ta masa yawa. Shi kuma ɗan aljanna daga nesa ya dinga jin ƙanshin aljanna ɗin, shi yasa aka buɗe. Yanzu ko gida ne yake da AC, to idan aka buɗe ƙofa kafin ka shiga gidan ko masallacin za ka dinga jin sanyin AC ɗin. To aljanna tana da ƙanshi. Manzo sun ya ce fa inna rihaha la yujadu min masirati 70 aman. Ana jin ƙanshin aljanna idan ya rage tsakaninka da ita tafiyan shekara 70. Tafiyan shekara 70 ƙanshinta zai dinga bugo ka, kana matsowa ƙanshin na bugowa, kana matsowa ƙanshin na bugowa. To shi yasa ita dama a buɗe take kawai.
Kafin ma ka ƙarisa cikin aljannan, to esin aljannan ya kama jikinka da sanyi na aljannan da ni'imomin aljannan. Kana matsawa kana murna, kana matsawa kana murna, har ka ganka ka shiga aljannan kawai gaba ɗaya. Allah ya sa muna daga cikin masu shiga. To shi yasa ana ce aka ce wa futiyat abwabuha wa qala lahum khazanatuha, masu tsaron aljanna su Ridwanu kenan, sai su ce wa ‘yan aljannan salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, ɗibtum, kun ji daɗin ku, fadkhuluha, ku shiga aljanna, khalidina, kuna masu dawwama har abadan abada. Kaga nan akwai darajawa a ciki. Can kuma cewa akai alam ya'tikum rusulun minkum, manzoni ba su zo muku ba ne, masu gargaɗi ba su zo muku ba ne. Wannan kuwa sai aka ce amincin Allah ya tabbata a gare ku, ɗibtum, kun ji daɗin ku, amma kukan kun more, ku shiga kun more. Ma'anan aminci Allah ya tabbata a gare ku, ba za ku samu matsala ba ko kaɗan a aljanna, ba aibi a cikinta, babu wahala. Ɗibtum, kun ji daɗin ku, kukan kun more. Fadkhuluha, ku shiga aljannan, khalidina, kuna wato ainihin masu dawwama. To so kuma ‘yan aljanna haka za a gaya musu. Allah ta'ala yana ba da labarin wato muminai masu arziki a lahira wanda suka yi sa'a, waɗanda za a dinga kai su aljanna jama'a jama'a, wannan jama'an su zo, wannan jama'a su zo, shine ma'anan zumaran, jam'i ne na zumra, wato jama'a jama'a, wato jama'o'in kowa da irin sa'o'insa. Aka ce al-muqarrabuna ma al-muqarrabin, makusantan Allah ta'ala tare da makusantan Allah ta'ala, wato wanda suka kai kololuwa wajen imani sai a haɗa su wuri ɗaya, su ne waliyan Allah kenan. Su kuma suna tafiya suna hira, suna tafiya har su je su shiga aljanna. Ka san kowane irin mutane da kalan su, wa tuyuru wa ala ashkaliha taqaw, at-tuyuru wa ala ashkaliha taqaw, kowa da irin jama'an su. Akwai al-abrar, wato mutanen kirki wanda ba su kai muqarrabuna ba, ashabul yamin, su ma sai a haɗa su, suna tafiya suna hira har su je su shiga aljanna. Sannan sai masu bi musu, sai ba masu bi musu, kowace jama'a da jama'unta, annabawa tare da annabawa ƴan uwansu, haka zaka gansu sun yi layi suna tafiya. Siddiƙai tare da siddiƙai, su Abubakar, Maryam da sauransu. Sannan shahidai su ma tare da shahidai ƴan uwansu wanda suka yi shahada a wajen yaƙi. Malamai tare da abokanensu, nan kuma an taho sai a ce wannan gungun malamai ne, haka za a dinga tafiya. Kowace jama'a tare da jama'a su, nan 'yan kasuwa ne, wayannan ma'aikatan gwamnati ne, wayannan matasa ne, wayannan dattawa ne, wayannan guraza ne, haka jama'a jama'a, kowanne da irin kalolinsu, haka za a dinga tafiya, ana tafiya aljanna jama'a jama'a, wato gwanin sha'awa kenan, kowanne da su da wayanda suka dace da su. Kaga ko a nan duniya haka ne ai, sai ga malamai abokanansu su ne malamai, masu kuɗi abokanansu masu kuɗi, sarakuna abokanansu sarakuna, shugabanni haka, 'yan siyasa haka. To haka aljanna ma za a shige ta, waɗanda suke 'yan aljanna ne tare da jama'a irin su abokanansu waɗanda suka wato ainihin dace da su. Saboda haka suna zuwa za a ce su ma su shiga wato ainihin aljanna ɗin, ƙofofin aljanna, ita kuma ƙofofinta guda bakwai, ai guda takwas, kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To za su zo su shiga aljanna ɗin bayan an tsaftace su, babu wani wanda yake jin haushin wani, don akwai inda za a tsaya akan siraɗi a ɗan kowa ya yafe wa kowa, ko kowa ya rama, wane kamin kaza na maka kaza kaza, don bari in rama, bari shikenan, sai a shiga aljannan ba tare da wani yana jin haushin wani ba. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan. Saboda haka duk wani kofi, wani jin haushi an cire shi, sun zama ƴan uwa kawai, an manta da abin da ya faru wato ainihin a baya. So ba irin duniya ba ne wani ya maka wani abu ko ka yafe masa dai zaka dinga jin haushinsa in ka tina da abin da wato ainihin ya maka. To a lahira babu wannan. Ibnu Kathir ya kawo hadisai da yawa wanda suke da alaka da wannan. Daga ciki akwai hadisin Imam Muslim wanda ana zai ruwaito radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ana awwalu shafi'in fil janna, ni ne farkon mai ceto dangane da sha'anin aljanna, ni zan dinga ceton al'ummata, wanne zo ya shiga aljanna, wanne zo ya shiga aljanna. A wata riwayan, a wani lafazin ya ce wa ana awwalu man yaqra'u babal janna, ni ne farkon mai kwankwasa kofan aljanna. Wato za a kulle aljanna kafin a shige ta, amma waye zai fara kwankwasawa a buɗe? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shine zai fara shiga Shi yafi kowa matsayi. Ya zo a riwayan Imam Ahmad ya ce ati babal jannati yawmal qiyamati fa astaftihu fa yaqulu al-khazinu man anta fa aqulu Muhammadun qala fa yaqulu bika umirtu alla aftaha li ahadin qablak. Yace zan zo kofan aljanna in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai in nemi in buɗe kofan aljanna din. Sai mai tsaron kofan aljanna shi wani mala'ika ne ana ce masa Ridwan, wanda Bahaushe yake cewa Lurwanu. To wannan mala'ikan sai ya tambaya ya ce waye kai? Sai in ce ni ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to dama kai ne aka ce in buɗewa, kar in buɗewa kowa sai kai. Saboda ka shine farkon wanda za a buɗewa wato ainihin kofan aljanna ya shige ta. An ce kar in buɗewa kowa kafin ka sallallahu alaihi wasallam. Sannan haka nan Imam Ahmad ya ruwaito hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce awwalu zumratin talijul jannata suwaruhum ala dawi ala suratil qamari lailatal badri. Yace farkon jama'a da za su shiga aljanna suran su a bisa suran wata ne dan daren 14. Wato jama'a na farko za su yi haske, za ka gansu da haske kaman wata ya kai daren 14 ya gama cikan haskensa, haka nan za su shiga aljanna. Sai ce la yafsuquna fiha wala yamtakhiduna fiha wala yataghawwaduna fiha. Ba za su yi kaki a cikin aljanna ba, kaki kazanta. Wani ga ɗakinsa ya yi kaki ya tofar, amma nan duniya ne, ko a gidansa ya yi kaki ya tofar, ko a hanya. Wannan sai a duniya su babu kaki. Sannan babu majina, ba face majina a aljanna. Kaji mutum ya face majina, wannan a nan duniya ne. Sannan ba sa ba haya, ba haya a aljanna. Tare da cewa ana cin abinci, ana cin abinci. To amma ya abincin yake fita? Yana fita ta hanya biyu, ta hanyar gyatsa da kuma hanyar gumi. Shikenan kawai, in yayi gyatsa kawai shikenan abincin ya narke, ya iska ta fita kawai shikenan. Haka nan kuma gumi zai dinga tsatsafowa a jikinsa, shine alaman wato abincin na fita. Kuma gumin mai kanshi, ba mai zafi irin gumin duniya ba, mai kanshi kamar almiski. Shikenan yawan nan gumin shikenan. To kaga wannan shine aljanna inda ta bambanta da duniya. A nan duniya kuma in ka ci dole kai ba haya, in ka sha dole kai fitsari. To a lahira babu ba haya don kazanta ne. Shi yasa aka ce mata ma ba za su yi haila a aljanna ma. Aljanna babu haila, babu ba haya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya tsaftace su. Yace aniyatuhum wa amshaduhum adh-dhahab wal fidda. Koran su kofi da suke amfani da shi da kwanuka na cin abincin su da kuma matsefin su, abin da suke tsefe gashin su da shi gaba ɗaya na lu'ulu'i, abin nan na zinari ne da azurfa, zinari ne da azurfa. Yace wa rashuhumul misk, gumin su kuma ƙanshin almiski yake yi. Wa likulli wahidin minhum zawjatani yura mukhu saqihima min wara'i lahmi min alhusn. Kowa yana da mata guda biyu, ana ganin ɓorgon maƙyangyamar kowace mata a ta bayan namanta saboda kenta. Wato idan ka duba maƙyangyamanta kawai sai ka dinga ganin ɓorgonta yana tafiya a cikin namanta saboda kenta. Ka san dai yanzu baka isa ka ga ɓargon mutum ba. To kenan kaman wani gilas ne kawai naman, kana hango ɓargonta a cikin nama ɗin, ta wurin nama ɗin. Kaga wannan bai da misali a duniya. Saboda haka irin wannan matan sai a aljanna ake samun su. Sai ce la ikhtilafa bainahum wala tabaghud, babu saɓani a tsakanin yan aljanna kuma babu wato kin juna. Mutum wani yana kin wannan, wani yana kin wannan. Qulubuhum ala qalbi rajulin wahidin yusabbihuna Allah bukratan wa ashiya. Zukatansu kaman zuciyar mutum ɗaya ne kawai, ba saɓani. Ra'ayinka shine ra'ayina, fahimtanka ita ce fahimta na, shikenan. Duk daidai ake tafiya, babu ma musu. Amma nan duniya ɗa da uba ma kaga ana musu, da uwa da ɗa, da aboki wa da ƙani, aboki da aboki, miji da mata, sai kaga an saba ra'ayi. Nan ne fa ake samun faɗa. To a lahira babu wannan. Suna tsarkake Ubangiji ta'ala dare da rana. Abin da suke kawai shine tasbihi, subhanallah. Shi kuma tasbihin nan daɗin sa suke ji, daɗin sa suke ji, kamar ka ce wani abu mai daɗi ne haka idan sun yi tasbihi suke ji. To wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi ma ruwaito shi. Sannan haka nan hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi ma, Awal manzo sun ke cewa awwalu zumratin yadkhuluna al-jannata ala surati al-qamari laylatal badri والذين يلونهم على ضوء أشد كوكب دري في السماء إضاءة لا يبولون ولا يتغوطون ولا ينفتلون ولا يتفلون ولا يمتخذون أمشاطهم الذهب ورشوم المسك.
Manzon sama ce farkon jama'a da za su shiga aljanna suran su kaman wata ne wajen haske dan daren 14. Sannan sai masu bin su, su kuma hasken su kaman hasken tauraro wanda ya fi kowanne haske. Sannan ba sa fitsari, ba sa ba haya, ba sa tofi, tofar da yawo, ba sa tofar da majina, ba sa face majina kenan. Abun tsefe kansu na zinari ne, sannan guminsu kuma wato almiski ne. Wa azwajuhumul hurul ain akhlafuhum ala akhlaquhum ala khuluqi rajulin wahid. Wato matansu kuwa su ne hurul ain, masu farin farin ido, bakin bakin ido, ko masu manyan ido saboda kyau. Sannan ɗabi'unsu kuma ɗabi'an mutum ɗaya ne, wato babu saɓani a ɗabi'a, ballantana a zo ana faɗa ko ana jin haushin juna. Sannan ala surati abihim Adam 60 zira'an fi sama, girman ‘yan aljanna zai zama a bisa suran babansu Annabi Adamu ne, zira'i 60 zuwa sama, tsawonsa zira'i 60, ida tsawon ka bai wuce zira'i 3 ba ko 4 ko 5. In an sa mai zira'i 5 dogon mutum ne, haka fa sau 5. To zira'i 60, yanzu mai zira'i 60 ba za ka iya hango shi ba ma. Yanzu fo da aka ce maka kai zira'i za ka iya hangowa ne? Zira'i 60 ba wasa ba ne. To amma da yake a aljannan kowa zira'i 60, kaga shi kenan ba gajere a aljanna kenan, kowa dogo ne kawai. Saboda ka ji ni'iman yadda ya kamata ka ji ta kawai. Kaga mutum yana dan siriri ne, sai kaga yana tsoron AC ma, AC kaɗan sai ya addabe shi kawai, ya ji sanyin ya masa yawa. Amma mutum yana da ƙiba ko yana da jiki yana buƙatan AC. To za a gina ka zira'i 60, wato jikin irin jikin Annabi Adam alaihi salatu wassalam, saboda ka more ni'imomin yadda kake so kawai, yadda ka ci abin da kake so, ka sha ƙanshi, ka sha daɗi da ni'ima da sanyi yadda kake buƙata, ba tare da kuma ka ƙosa ba, don abincin aljanna ba a ƙosawa da shi. To wannan hadisin shi ma hadisi ne ingantacce. Sannan haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a riwayan Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yadkhulu aljannata min ummati zumratun hum 70,000 tudhi'u wujuhum ida'at alqamari laylatal badri. Wasu za su shiga aljanna daga cikin al'ummata, wasu jama'a mutum 70,000, hasken fiskansu kaman hasken wata ɗan daren 14. Faqama Ukashatu bin Mihsan فقال يا رسول الله ادعو الله أن يجعلني منهم فقال اللهم اجعله منهم. Sai Usama ya tashi, Ukasha ya tashi, sai ya ce ya Rasulullah, ka roƙi Allah ta'ala ya sani cikin mutum 70 ɗin da za su shiga aljanna masu haske kaman wato wata ɗan daren 14. Sai manzo sama sai ya addu'a ya ce ya Allah ka sanya Ukasha a cikin su. Ukasha ko Ukasha duk ana faɗa. Sannan sai wani mutum ya tashi daga cikin Ansarawa ya ce ya Rasulullah, ni ma ka yi addu'a Allah ya sanya ni daga cikin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sabaqaka biha Ukasha. Ukasha ya riga ka wato ainihin wannan addu'a din. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Me yasa manzo sama ya ce Ukasha ya riga shi? Saboda idan ya masa wani ma zai tashi, wani ma ya tashi, kila har a zo kan wanda baya ciki sai a ce kai baka cikin su, kaga bai zai ji daɗi ba. To gara a rufe kofan kawai tun da wuri. Sannan akwai hadisi ingantacce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yadkhulunna aljannata min ummati 70,000 aw 700,000 akhidhun ba'dhum bi ba'din hatta yadkhula awwaluhum wa akhiruhum aljanna wujuhum ala surati alqamari laylatal badri. Manzon sama ya ce mutum 70,000 za su shiga aljanna a cikin al'ummata, ko kuma mutum 700,000, kowannen su shashin suna riƙe da shashi za su shiga aljanna, na farko ya shiga, na ƙarshe ya shiga, fiskan su tana haske kamar wata ɗan daren 14. Ma'ana tare za a shiga kenan, suna riƙe da juna, kada ma wani ya shiga ya bar wani, kada motan ta tashi ta bar wani, sai su shiga gaba ɗayan su kawai. Haka nan za su shiga ranar alkiyama, duk hasken su iri ɗaya. Kaga wayannan bayin Allah ne na gari. Sannan hadisi ya tabbata daga Ibnu Abi Shayba, musannan nasa, hadisi ingantacce. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'adani rabbi azza wa jalla an yudkhila aljannata min ummati 70,000 ma kulli alfin 70,000 la hisaba alaihim wala azab thalath wa thalathu hasayatin min hasayati rabbi azza wa jalla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji na mini alƙawari zai shigar da mutum 70 daga cikin al'ummata aljanna, Kuma tare da mutum 70,000 ɗin akwai 70,000, tare da kowannensu akwai 70,000 wanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da azaba ba. Wato mutum 70,000, a kowane dubu akwai 70,000. To da haka 70,000 sau 70,000 za su shiga aljanna ba hisabi babu azaba. Sannan nan ba ta ƙare ba, wa salasu hasayati min hasayati rabbi, da kamfatowa guda uku daga cikin kamfatowan Ubangiji na. Wa ya san irin kamfatan Allah? Bayan 70,000 sau 70,000, biliyan 4 da miliyon 700 da miliyon 900 sun shiga aljanna ba hisabi, Allah kuma zai kamfato kamfata sau uku, ba wanda ya san adadin wannan. Su ma su shiga aljanna babu hisabi. Allah ya yi wa manzo Allah sa sama alƙawarin wannan a cikin al'ummansa. Allah ya sa muna daga cikinsu. To wannan shine wato labari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar da suke da alaka da wato ainihin wannan hadisi. To sai Allah ta'ala ya ce wa taral mala'ikata hafina min hawlil arsh.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Ubangiji ta ce wa qalu alhamdulillahi allazi sadaqana wa'dahu, sai suka ce godiya ya tabbata ga Allah, su yan aljanna kenan sun shiga aljanna, sai su ce godiya ta tabbata ga Allah ta'ala allazi sadaqana wa'dahu, wanda ya gaskanta mana alƙawarinsa, wato wanda ya zartar mana da alƙawarinsa. Dama Allah ta'ala a nan duniya yayi alƙawari, ya ce duk wanda ya imani yayi aiki na gari to zai shiga aljanna. Innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Wanda suka yi imani da Allah kuma suka yi aiki na gari, to aljannan firdausi ita ce makomansu. Allah ya mana wannan alƙawarin kuma yanzu ga mu nan a aljanna, in ji yan aljanna. Saboda haka suka ce sun gode wa Allah akan wannan. Sannan wa awrasana al-arda natabawwa'u min al-jannati haythu nasha. Wa awrasana al-arda, kuma ya gadar mana da ƙasan aljanna. Natabawwa'u min aljannati, muna zama a aljannan haythu nasha'u, duk inda muka ga dama. Fa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da ladan masu aiki. Wato mun gode wa Allah ta'ala da ya gaskanta mana alkawari. Dama ya ce dukkan wanda ya yi imani ya yi aiki na gari zai shiga aljanna. Mun gode wa Allah akan wannan. Gashi yanzu ya gadar mana da aljanna, kuma za mu zauna aljanna duk inda muka ga dama. Wannan kaman fanin Allah ta'ala ne, ula'ika humul warithun, da qad aflaha almu'minun kenan ko. Allah ya faɗi siffofin muminai, sallah, cika alkawari, amana da sauransu, da kiyaye dokokin Allah. Allah ta ce ula'ika humul warithun, wayannan su ne masu gado. Me za su gada? Allazina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Masu gadon aljannan firdausi ita ce kololuwan aljanna wanda za su dawwama a ciki. To Allah da ya faɗi siffofin mu'mini ya ce su ne masu gadon aljanna, to sun gada din, sai yasa ya ce wa awrasana al-arda, ya gadar mana da aljanna, na tabawwa'u, muna zama min aljannati, daga aljannan, haisu nasha'u, inda muka ga dama. To da haka wa kulu min ha ragadan kenan ko, haisu shi'tuma, ko ya ka ci kawai yanda ka ga dama. Aljanna babu doka. Annabi Adam amma dokan itace, amma in an koma aljanna ba doka, ko ta itace dan itace zaka iya ci. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya fore musu aljannan nan su shakata yanda suke so. To shin aljannan nan yaya faɗin ta yake ne? Tana da faɗi? Ubangiji ta'ala ya faɗa, sari'u ila wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu idal muttaqin. Ku yi gaggawa zuwa ga aljanna wanda faɗin ta faɗin sammai da ƙasai ne, an tanade ta don masu tsoron Allah. Yanzu ka san iya faɗin sama ne? Baka sani ba. Ka san iya faɗin ƙasa? To aljanna faɗin ta faɗin sama da ƙasa. Kaga ba wanda ya san faɗin aljanna sai Allah. Sannan kuma in gidanka da za a saka na aljanna ba wanda ya san girmansa sai Allah. Domin hadisi ya inganta, ƙarshen wanda zai shiga aljanna bayan ya zama gawayi, to aljannansa ta kai duniya da kamar ta goma. Manzo Allah sassuma ya ce wanda zai shiga aljanna na ƙarshe bayan ya shiga wuta ne, wutan ta ƙona shi ya zama gawayi, sai a fito da shi, tunda in yana da imani kan komin ƙanƙantansa zai fito. To idan ya fito sai a je a masa wanka da ma'ul haya, wato ruwan rayuwa. Idan an je an mar wanka jikinsa sai ya fito ya tsiro kamar yadda yake a da. Duk wannan tokan wannan gawayin ya zama jini da tsoka da jijiya.
To idan an yi wannan sai ya dawo a fito da shi, sai Allah ta'ala ya ce masa je ka shiga aljanna. Sai ya taho, idan ya zo ƙofan aljanna sai kawai ya ga kaman aljannan ta cika, kuma ba ta cika ba ne, tsabar ya tsorita ne, jirgin ya tashi ya bashi, tsabar ya birkita kawai. Idan ya zo ya leƙa aljanna sai ga ta cika, sai ce sai da wajen Ubangiji ta ya ce rabbi wajadtuha mal'a, ya Allah na samu aljannan ta cika, ba wurin zama. Sai Allah ta'ala ya dariya, ba ta cika ba. Da za a ce jirgi zai barka, yana ƙoƙarin tashi, kana gudu aka ce ka zo ka shiga, za a tafi Makka ko nuri, kana shiga za ka ji ka kiɗi mai kujeran ma sai ka wuce ka dinga duba ko ina ma an zauna kawai, an cika kujerun jirgin. To ballantana aljanna. Sai Allah ta'ala ya yi dariya ya ce ka je ka shiga aljanna, kana da duniya da kamar ta goma, gidanka na nan faɗin aljannan ka, gidanka aljanna duniya da kamar ta goma. Sai ya ce rabbi atastazi'u bi wa anta rabbul alamin, ya Allah zaka mini ba'a, zaka min wasa, kai ne ubangijin talikai, wasa zaka min. Shi ya ɗauka da wasa ake gaya masa. Shi ne sai Allah ya yi dariya ya ce masa je ka shiga aljanna, kana da duniya da kamar ta goma. Idan ya zo ya shiga aljanna sai ya samu aljanna sa ta kai duniya da kamar ta goma. Don Allah wa ya san faɗin duniyan nan? Akwai wanda ya sani a nan? Duk yawon duniyan ka wallahi baka isa ba, akwai inda ba za ka shiga ba, ai garuruwa kake bi da hanya. To duniya ɗayan ma wannan duniyan ba wanda ya san girmanta, amma ɗan aljanna duniya da kamar ta goma. Shi yasa suka ce na tabawwa'u minha haythu nasha, za mu zauna na tabawwa'u min aljanna, na tabawwa'u min aljannati haythu nasha, za mu zauna cikin aljanna duk inda muka ga dama. Sai kai ta yawo. Ah, to idan girman aljanna ka bata wuce Jimeta ba, to ai ba walwalawa a ciki kenan. In ka hau jirgin saman ka ina za ka je? Jiragen saman ka in kana yawo da su aljanna sai ka kure kenan, da kai kana ta ka kure. To duniya da kamar ta goma, so da haka in ka hau jirgin sama aljanna za ka yi ta yawo, ka yi ta yawo baka kure ba, ka ajiye ka ɗau wannan jirgin ka yawata, ka yawata, ka dawo. Kana da duniya da kamar ta goma. So da haka aljanna wurin walwalawa ne, wurin jin daɗi ne da shaƙatawa. To in ya zama mai kunci, ko a nan duniya aka ce gidanka yana da kunci, ai kana cikin kunci. Amma yana da faɗi, yaranka su yi tsalle suna ta yawo suna wasa. A fito ƙofar gida ba abin nan ƙofar ɗaki ba a gansu ba. Can a ce su wane, sai an kwale kira, sannan sai su ji sai su bullo, a duba a duba ba a gansu ba. To kaga shaƙatawa kenan. To shi yasa a nan suka ce mun gode wa Allah ta'ala da ya gaskanta mana alkawarin da ya mana na cewa za mu shiga aljanna in mun yi imani mun yi aiki na ƙwarai, kuma ya gadar mana da aljannan ko muna zama a cikin aljannan duk inda muka ga dama. To sai Allah ta'ala ce fa ni'ma ajrul amilin, madalla da ladan masu aiki, madalla da ladan masu aiki. Mecece ladan masu aikin? Aljanna. A sai ba a samun aljanna sai an yi aiki, ba a samun aljanna sai an yi aiki, sai ka yi imani, sai ka yi aiki na gari. La yadkhulul jannata illa nafsun muslimatun, in ji manzo sama, ba mai shiga aljanna sai rai musulmi, sai musulmi zai shiga aljanna. Sannan kuma aljanna abun sayarwa ne, abun sayarwa ne. Duk abun da aka ce maka abun sayarwa sai ka ba da kuɗi ko? To aljanna da aiki na gari ake sayanta. Manzo sama ya ce ala inna sil'ata ala inna jannata sil'atullah, ala inna sil'atallahi al-ghaliya. Ku saurara ku ji, aljanna abun sayarwa ne na Ubangiji ta'ala, kuma abun sayarwan Allah yana da tsada. Saboda haka sai ka aiki na gari. Inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Saboda haka Allah yana sayan abun nan ayyukanka ya biya ka da aljanna ne. To saboda haka aka ce sa aka ce fa ni'ma ajrul amilin. Idan yan aljanna suka shiga aljanna za a ce kulu washrabu bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ku ci ku sha, ku ci ku sha saboda ayyuka da kuka yi nagari a kwanakin da suka shuɗe na duniya. A sai dan aljanna yana ci ya more saboda yayi aiki a duniya ne. To in ka zauna ka miƙe kafa ina zaka je? Ba inda zaka je. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun ulaika ashabul jannati khalidina fiha jaza'an bima kanu ya'malun. Waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari ba su da tsoron zuwa lahira in sun zo mutuwa, ba su da baƙin cikin barin duniya. Su ne ‘yan aljanna wanda za su dawwama a ciki, kuma sakamako ne saboda ayyukan da suka yi a duniya. A sai ka yi aiki kafin ka shiga. To mutum ya zo baya sallah baya komai, ya ce maka inda ya daddara dai shi ɗan musulmi ne, ko shi musulmi ɗan musulmi ba zai dawwama a wuta ba. To yana ɓata wa kansa lokaci. Saboda haka sai ka dage, sai ka yi aiki.
Shi yasa duk wanda ya shiga aljanna to yayi haƙuri ne akan abubuwa guda uku. Yayi haƙuri wajen yi wa Allah ta'ala da'a, yayi haƙuri wajen barin sabon Allah, yayi haƙuri akan kaddaran da Allah ya tsoro masa na masifa. Ya san Allah ne ya tsora masa, shi zai yayi masa. Shi yasa idan yan aljanna suka shiga aljanna, mala'iku za su dinga shiga. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Mala'iku za ku dinga shiga kofofin aljanna, suna samun yan aljanna, suna ce musu amincin Allah ya tabbata gare ku, kun ji daɗin ku, bima sabartum, kun samu wannan ne saboda haƙurin da kuka yi a duniya. Saboda haka madalla da sakamakon da kyakkyawan ƙarshe na masu haƙuri. To kaga idan baka yi haƙuri ba, ka bauta wa Allah yadda ya kamata, ka daina sabon Allah ba, ba za ka shiga aljannan ma. Shi yasa Allah ta'ala da ya ce fa ni'ma ajrul amilin, madalla da ladan masu aiki, to ka san cewa masu aiki ne suke shiga aljanna. Sai wanda ya imani ya aiki nagari. In ba haka ba to kana bata wa kanka lokaci ne kawai. Dole sai ka sha wahala. Bi qadari al-kaddi tuktasabu al-ma'ali wa man talaba al-ula sahira al-layali tarumu al-izza thumma tanamu laylan yaghusu al-bahra man talaba al-laali wa man rama al-muna min ghairi kaddin adaa al-umra fi talab al-muhali. Gurgudun wahalanka, gurgudun yadda zaka samu daraja da ɗaukaka. Kar ka ce a kana bugar burin ka zama kaza kaza, amma kuma baka aiki da. Laysa al-imanu bitamanni. Imani ba buri ba ne kawai mu za mu shiga aljanna, mu ne yan gatan Allah, mu ne kaza, la. Walakin bitahalli, sai kayi ado da imani da aiki nagari. Saboda haka in ka je ka samu yan bidi'a suna hira hiran ai mu ne a gaba, mu kaza kaza, mu ne masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ne masoya yan gatan Allah, mu ne kaza. To kawai shaidan ya gama da su. Wallahi shaidan yana wasa da hankalinsu. Ba wannan ba shine imani ba. Imani shine aga kana aiki na gari, kana bin Allah, kana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, kana yin aiki tsakaninka da Allah don neman tsira gobe kiyama, don ka shiga aljanna. Wannan shi ake cewa imani. Ba surutu da buri kawai ba. Ina, ai ba haka manzon sama yi ba, ba haka sahabban manzon Allah suka yi ba. Sun yi aiki tukuru ne, duniyar sun watsar da ita, lahira ita suka sa a gaba, har suka samu darajar da suka samu. Saboda haka fa ni'ima ajrul amilin, ma dalla da ladan masu aiki, ita ce aljanna. Sai Allah ta'ala ya ce
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa taral mala'ikata, zaka ga mala'iku hafina suna kewaye min haulil arshi, a gefen al'arshi, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tsarkakewa tare da godiya wa ubangijinsu, wato suna subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Wa qudiya bainahum bil haqq, za a yi hukunci a tsakanin mutane da gaskiya. Wa qila alhamdulillahi rabbil alamin, sai a ce godiya ta tabbata ga Allah ta'ala ubangijin talikai. Wato ranar kiyama za ka ga yadda mala'iku suke kewaye da al'arshi, abun sha'awa malam, sun kewaye ko ta ina al'arshin Ubangiji subhanahu wataala, kuma suna ta tasbihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Wannan yana maka girman Ubangiji ta'ala da mulkinsa. Ba fa sojoji ba, ba 'yan sanda ba, ba civil defense ba, mala'iku guda ɗaya kawai zai iya cicciɓo duniyan nan gaba ɗayanta. Saboda haka guda ɗaya kawai girmansa ya yake. Mala'ika ina za a gan shi kila faɗuwa za ka yi, ba za ka iya ganinsa ba. Sojojin Allah suna da fuka-fukai. Mala'ika Jibril shi kaɗai yana da fuffuke 600, sittumi'ati jana. Kowane fuffuke ɗaya ya kai tsakanin sama da ƙasa girmansa. Su za su kewaye al'arshin Allah. To kaga akwai kallo kenan ko? Wannan sai ka ji tsoron Allah, kai ma ka dinga tasbihi kana tahmidi. Ubangiji ta ce kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani subhanallahi bihamdihi subhanallahi azim. Kalmomi guda biyu suna da sauƙi wajen faɗa, Allah yana son su, suna da nauyi a mizani, shine subhanallahi bihamdihi subhanallahi azim. Ma'ana tunda mala'iku suna tasbihi, kai me yasa ba za ka yi ba? Ka kama tasbihi. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Suna tasbihi dare da rana ba sa yankewa. To kai ma ka zama mai yin tasbihi. Idan kai tasbihi 100, subhanallahi bihamdihi sau 100, a wannan ranan ba wanda zai kamo ka lada sai wanda ya sau 100 ko fiye da 100.
Amma in duk wanda bai ba to kafi shi lada a wannan ranar, kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qudiya bainahum bil haqq, za a yi hukunci a tsakanin halitta da gaskiya, ma'ana da adalci. Shikenan, wani ya cuci wani, a musu hukunci, wani ya zalunci wani, a musu hukunci. In kuma rigima suke yi, wani yana cewa shine akan gaskiya, wani yana cewa ba shi ba ne, to a lahira za a yi hukunci. Za a yi hukunci tsakanin kafurai da musulmi, a ba musulmi gaskiya. Za a yi hukunci tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a. Eh, Allah ta'ala zai tsaye da su. To menene mu ga abin da muka faɗa, su kuma ga abin da suka ce, to waye mai gaskiya? Sai Allah ta'ala ya hukunci. Wanda ya riƙe alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai gaskiya. Duk wani saɓani za a rabe shi, yawmal fasli ne, ranar rarrabe wani hukunci ne ranar alkiyama. Za kowa zai gane kuskuren sa, mai kuskure ya gane, wanda yake kan daidai ya ƙara tabbatar da cewa yana yin daidai. Shine ma'anan wa qudiya bainahum bil haqq, za a yi hukunci a tsakanin al'umma da gaskiya, wato da adalci, babu wani zalunci ranar alkiyama. Sai Allah ta ce waqila, sai a ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ubangiji, godiya ta tabbatar ma Allah ta'ala, ubangijin talikai, wato mahaliccin talikai. Allah shine mai godiya a farko da ƙarshe. Lokacin da ya yi halittansa a farko, godiya ta tabbata a gare shi. Da ya ƙarar da halittan ma ya tashi alƙiyama, nan ma yana da godiya. Alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal ard. Allah, godiya ta tabbata ga Allah da ya halicci sammai da ƙasai. Kaga godiya ta tabbata a gare shi a bisa halittansa, farkon halitta da ya fara yi. Kuma haka nan da ya karar da halitta ya tashi alkiyama, shi ma alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Saboda haka Allah abun godiya ne, Ubangiji subhanahu wataala abun tsoro ne, Allah mai girma ne, mu ji tsoronsa, mu bauta masa shi kaɗai, mu tsarkake shi, mu dinga ambatonsa, mu nisanci saba masa domin mu samu tsira gobe kiyama. Ubangiji ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah, Allah ya taimake mu da taimakonsa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam mai tambaya yake cewa, malam, shin ya halatta musulmi ya ba da kyautar mushe ga kafiri wanda yake cin mushen, ko a bashi don ya bayar?
Baya halatta. Ubangiji subhanahu wataala ya haramta cin mushe. Don me yasa zaka ba kafiri ya ci mushe? Kaman ka bashi ya sha giya ne. Allah ta'ala ya haramta shan giya, ya zaka ba kafiri ya sha giya? Shi ba haramta masa mane? An haramta masa shi ma. Shine ya ƙi ya bari. Saboda haka baya halatta. Idan saniyar ka ta mutu, kar ka ce za ka ɗauko wasu arnawa su zo su ɗauke ta wasu je su ci, ko akuyanka ka miƙa musu, ko kaza, a'a, ka je ka yar. In shi ya je ɗauka wannan can ta matse masa, kai bata shafe ka ba. Amma ka ɗauka ka bashi, ai ka ce a saba wa Allah. Allah ta ce hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku mushe, kai kuma ka zo ka ce gashi ku ci. Allah ya ce kar ku ci, kai kuma kana cewa ku ci. Saboda haka ba daidai ba ne, ka taimaka wajen a saba wa Allah ta'ala, baya halatta.
Wani ke cewa, malam, ƙungiya ce ta ƙananan 'yan kasuwa wanda suke haɗa kuɗi a ƙungiyar. Duk mai buƙatar kuɗi a ƙungiyar za a bashi, da sharaɗin duk ₦100 tana da ribar ₦10 a wata. Ya ce amma kana karɓan kuɗin kafin ka sa su a kasuwa, nan take ake cire wannan kuɗin, ake cire wannan ribar. Ya ce malam, menene matsayin karɓan wannan kuɗin da kuma wannan ribar?
Wannan riba ne ƙarara, a fili ma take riban. Za a baka kuma a ɗora maka riba, saboda haka haramun ne. Da kasuwanci na Allah da annabi shine a baka kuɗi ka je ka juya. In an zo an yi lissafi, in an ci riba a riba riba, in an faɗi ta shafi kowa da kowa, in asara ne ta shafe ka. Amma a ce duk ₦1,000 za a baka, za abin nan, za ka ba da riban ₦100, kaga ka sayi 1,000, ka sayi ₦900 a matsayin 1,000 kenan, ₦900 a matsayin 1,000. Saboda haka wannan riba ne, haramun ne, kuma dukkan mai yin haka zai tashi mahaukaci ranar alkiyama. To, an taba ne? So wannan dai riba ne karara, dukkan wanda yake irin wannan mu'amalan ya tabbata cewa yana cin riba, kuma zai tashi mahaukaci ranar alkiyama, kuma akwai fada tsakaninsa da Allah, yaƙi ranar alkiyama. Allah ya sauke. Na'am.
Wanda ke cewa, malam, ni kafinta ne, aiki ya kai ni garin Demsa. Shin zan iya aje azumi in biya daga baya?
To, ban san daga wane gari kake ba.
Abin da ya tabbata da ya matafiyi, tafiyan da ta kai ai kasaru, ya halatta mutum ya ajiye azumi kamar yadda ya halatta ya kasaru. Saboda Ubangiji ta dace faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Duk wanda yake halin rashin lafiya ko yana tafiya zai iya sha daga baya rama, amma tafiyan nan dole sai ta kai wacce za a mata kasaru. To ban san daga wani gari ba ne za ka je Damsan ba. In daga garin nan ne gaskiya ya yi kusa da yawa, amma da zai kai Numan ko ya wuce Numan ya kai a mata kasaru, za a iya aje azumi. To amma duk da shari'a ta ba da daman za a iya yin azumi din, to amma kuma fa ai za a iya barin azumin, amma a yi azumin shi ya fi alheri akan a sha. Idan ka yi azumi farko ka sauke wajibin tun a cikin Ramadana ka huta. Na biyu kuma darajan wannan azumin ya fi lada, ya fi yawa fiye da ainihin karama shi. Ka yi shi a Ramadana ya fi lada akan daga baya karama shi. So da haka matafiyi in dai ba tafiyan ta yi tsanani ya galabaita ba a bashi shawaran ya sha, amma in ya galabaita zai iya sha, kuma ya sha ɗin ma shi ya fi in ya galabaita daga baya rama. Ƙur'ani ya bashi wannan dama.
Wani ke cewa, malam, wace shawara za ka ba wa ɗalibin ilimi? Ya ce, malam, so nake na yi karatun addini na zama malamin kirki kamar ku da su Sheikh Jafar.
Allah ya sa ka zama kamar Sheikh Jafar dai, shine malami ko mutumin kirki. A shi karatu da kake gani da neman kuɗi da neman ilimi duk abu ɗaya ne. Wato kamar yadda Bahaushe yake cewa ne, Allah ya ce tashi in taimake ka, duk da ba aya ba ne. To tashi za ka yi ka kama gwagwarmaya, kana yi kana yi, in Allah ya kaddara maka sai ya taimake ka ya baka. Saboda haka ba wanda zai ce maka in ka bi wannan hanyar tartartar kawai za ka zama malami. A hanyoyin suna da yawa, kuma kowa da inda yake bi. Zai iya wa hanya ce guda 10 ma, kowa hanyar da ya bi daban-daban, amma sai a zo a haɗe kuma a tsakiya, kuma duk gaba ɗaya an zama malamai. Saboda haka amma dai dole ka dage, ya zama kana da kyakkyawan niyya, kana da ainihin wato himma, kuma kana da juriya, kana da haƙuri, kuma ya zama a wajen malamai kake ɗaukan karatun dare da rana, kana maimaita karatunka. To insha Allah in ka dage Allah ta'ala zai biya maka buƙatanka, saboda ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda wato ainihin suka dage wajen neman ilimi, Allah ta'ala ya ce za mu ba su ilimi. Don wannan ayan ta sauka tun ana maka kafin a farlanta jihadi, haka Abdullahi bin Abbas ya fassara ta. Saboda haka dagewa za ka yi ta yi, kuma ka dinga neman shawaran waɗanda suka samu ilimin. In Allah ya yarda zuwa wasu 'yan shekaru, shekara 20 ko sama da haka, sai kaga ka zama malami in Allah ya yarda. Allah ta'ala ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.